Atiku Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu na ɗaya daga cikin gwamnatocin da suka fi gazawa a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar dai ya zargi gwamnatin da jefa jama'a cikin talauci tare da kashe kuɗin gwamnati ba tare da tunani ba. Ya ce ko da yake ana fafutukar kafa ƙawancen jam'iyyun adawa, har yanzu babu tabbas kan wace jam'iyya za a haɗu a kai a 2027. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya sake caccakar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da cewa tana ƙara jefa jama'a cikin kunci da talauci. Ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba yayin da gwamnatin Tinubu ke cika shekaru 2 a mulki, inda ya ce ta ci amanar talakawa da alƙawuran da ta ɗauka. Atiku Abubakar ya wallafa a shafinsa na X cewa 'yan adawa ba za su zuba Bola Tinubu ido yana mayar da Najeriya baya ba. Rahoton Arise News ya nuna cewa Atiku Abubakar ya ce gwamnatin Tinubu ce mafi jefa jama'a wahala a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya. Atiku ya ce ko da yake ana ƙoƙarin kafa ƙawancen jam'iyyun adawa, har yanzu babu cikakken tabbaci kan wace jam'iyya za ta kasance matattarar 'yan adawa a 2027. Atiku ya ce Tinubu ya ƙara talauta jama'a. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku ya bayyana cewa a cikin shekaru 2 kacal, gwamnatin Tinubu ta nuna gazawa ta fuskar shugabanci, kula da jama'a da kuma rashin gaskiya a harkokin gwamnati. Business Day ta wallafa cewa Atiku Abubakar ya ce babu wata gwamnati da ta taɓa jefa jama'a cikin wannan matsi yayin da manyan jami'ai ke ci gaba da karɓar kasafi mai yawa. Atiku ya zargi Tinubu da fifita masu hali. A cewar Atiku, manufofin gwamnatin Tinubu duk sun fi cutar da talakawa, inda take ƙara masu hali dama yayin da marasa galihu ke wahala wajen samun ayyuka. Sannan ya ambato yadda gwamnati ta ƙara kuɗin rijistar katin ɗan ƙasa da kashi 75 cikin 100 tare da ƙirƙiro tsarin VIP ga waɗanda za su biya kuɗi mai yawa don musu aiki da wuri. Atiku ya ce Tinubu ya ciyo bashi sosai. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce bashin da ke kan Najeriya ya ƙaru daga naira tiriliyan 49 zuwa naira tiriliyan 144 cikin shekaru 2 kacal. Ya ce hakan na nuna cewa gwamnatin tarayya ce ke jagorantar yawaitar bashin, saɓanin gwamnatocin jihohi da suke rage basussukansu. Atiku ya caccaki Tinubu kan tallafin mai. Sannan Atiku ya zargi gwamnatin da cewa cire tallafin mai ba tare da tsari ba ne ya janyo matsanancin wahala da tattalin arziki ke ciki a yanzu. Ya ce bai kamata a ci gaba da damun talakawa da ƙarin kuɗi ba yayin da gwamnati ke zuba biliyoyin kuɗi wajen biyan buƙatun masu riƙe da madafun iko. Tinubu ya ce ya yi nasara a shekaru 2 na mulkinsa. A wani rahoton kun ji cewa gwamnatin Bola Tinubu ta fitar da nasarorin da ya samu a shekaru 2 da ya shafe a kan mulkin Najeriya. Fadar shugaban ƙasar ta ce Bola Tinubu ya samar da nasarori da dama, musamman saboda tsare-tsaren da ya kawo. Shugaba Bola Tinubu ya ce an tallafa wa matasa wajen inganta ƙananan sana'o'i da ba su lamunin karatu domin zuwa jami'o'i.